Wani babban malamin musulunci da ake kira Ibrahim bin Adham shi yake ba da labari. Ya ce tabi'tu janazatan bisahil, na bi wata jana'iza a gabar kogi. Faƙultu, sai na ce, barakallahu li fil mauti, Allah dai ya yi mini albarka a cikin mutuwa. Gashi ana riƙe da karaga an ɗauka, har da shi yana cikin wanda suka ɗauki karaga. Ana tsakar tafiya, jimamin mutuwa dai na cikin zuciyar shi. Sai buɗe baki ya ce, barakallahu li fil mauti, ya Allah kai mini albarka a cikin mutuwa. Fa qala qa'ilun min as-sarir, sai ji mai magana cikin karaga wanda ya ɗauko, ana magana a cikin ta, mai magana yana cewa wa ma ba'dal mauti, addu'a ka bata cika ba. In ka ce Allah ya maka albarka a cikin mutuwa, to ka ƙara wa ma ba'dal mauti, har ma bayan mutuwa din. Fa qala Ibrahimu, ya ce fa dakala alayya minhu ru'abun, sai wani irin ru'uba ta shiga gare ni game da shi. Yace na shiga tashi hankali. E cikin karaga ana magana, ani ko ban taɓa jin gawa tana magana ba. Fadakala alayya minhu ru'abun, ya ce kai har sai da na ji wannan karaga ta min nauyi, da ƙyar nake ɗaukar ta. Yace na bi gawar dai cikin mamaki, ga sauran mutane ba su ji abin da aka faɗi ba. Yace muka je makabarta, fa dufinal mayyitu, aka turbaɗe mamacin, wansarafu, mutane suka watsi. Yace ni sai na kasa na tafi, waqa'atu indal qabri, sai ne gurfana nan kusa da wannan kabarin, mufakkira, ina mai tunani. Na durƙusa ga kabarin, mufakkiran fil qa'il li min as-sariri wa ma ba'da al-maut, ina tunanin wai wane ne yake ce mini wa ma ba'da al-maut a cikin karaga. Gashi na ga an ɗauko, ban ga kowa ba, gawa ɗaya aka fitar. Yace ina nan, fa galabat ni ainaya ala rukubatayya, sai idanuwa na suka rinjaye ni akan gwiwoyina, bacci ya ɗauke ni. Yace bayan ya farka, yake fa iza ana bi shakhasin min al-qabri, sai ga wani mutum na ga ɗaya ya fito cikin kabari. Ga mutumin ga bai tona kabari ba, bai jaye ƙasar kabari ba, amma kuma gashi ya fito. Yace a hasanan nasi wajhan, mutumin nan ya fi kowa kyawu, idan ka dubi fuskaci, fuskaci ta fi ta kowa kyau. Wa atyabuhu rihan, kuma ya fi kowa ƙamshi. Wa anqahu thiyaban, kuma tufafi na sun fi na kowa tsafta, alƙalƙal tufafi. Wa huwa yaqulu, yana cewa, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim. Qultu labbaika, nace karbawarka. Sai nace mishi, fa man anta yarhamukallah, wai do Allah kai wane ne? Mun ɗauko karagan mutuwa, ka shige cikin karaga, muna tafe da kai. Na ce Allahumma barik li fil mauti, ka ce wa ma ba'dal mauti. Yace ko mun ci gaba da tafiya, yanzu gashi an zo an sa gawa cikin kabari, ban gane ka ba, amma kuma ga kai yanzu ka fito. Shin wai kai da Allah wane ne? Sai ce ana alqa'ilu laka min as-sariri wa ma ba'dal maut. Yace ni ne dai wanda ke ce maka wa ma ba'dal mauti a cikin asarir, waton faraga daga wani ne? Yace to kai wane ne? Yace ana sunna, ni ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda duk ya mutu yana bin sunnar Annabi, to wallahi in an ɗauki gawar shi, sunna za ta shiga cikin faragashi, za a turbuɗe shi tare da sunna, za ta kasance mishi haske a cikin kabarin shi, za ta kasance mishi abokin fira a cikin kabarin shi, kuma za ta kasance mishi alkhairi da albarka a cikin kabarin shi. Sana a gobe kiyama kuma sunna za ta ce, ya Allah, ina da magana.
Ma'abuta na ina so a bani dama. Sai a ce an baki dama ke sunnar annabi. Sai ta tattara dukkanin masu bin sunna ta ce ku biyo ni, sai musu jagora har zuwa cikin aljanna. Ashe kuma da sunnar annabi. Amma waɗanda suke kauce ma sunna fa, me za su haɗu da shi? Wallahi za su haɗu da bala'i. Wani a cikin ƙabarin shi zai koma kaman garwashi. Akwai wanda ya tono ɗan uwan shi a cikin ƙabari, yana tonowa sai ga kan ɗan uwan shi ya koma kan garwashi, daidai kan shi ya koma garwashi gaba ɗaya. Wasu daga cikin malaman musulunci, wallahi ba ƙirƙirwa ne ba, ka samu littafin sharh usuli itiqadi ahli sunnati wal jama'a na Imamu Lalaka'i za ka gani. Abin ban tsoro, suka kai shi suka turbuɗe, ya zo ya kwan, ana gama turbuɗan mutane sun ɗan wace haka, sai ya ji ana wayo wayo ana ta kuwa cikin kabari. Ya ce na juya in tafi kuma sai na ji ana wayo ana ta kuwa. Ya ce na zo na fara tono sai aka ce mini in daina. Na duba ban ga mai min magana ba. Ya ce na juya kuma haka sai na ji ɗan uwana na ta ƙara, ina jin sautin shi, na san murya shi shine. Ya ce wallahi na kasa daurewa, ana ce mini kai in buɗe, ya ce sai na buɗe. Ko da na buɗe an laule shi da wani irin baƙin kumarci, sannan jikin shi ya koma jajir kamar garwashi. Ɗan uwana ne, ina matuƙar son shi. Ya ce sai na ce wallahi sai na ɗauko shi. Ya ce sai na tura hannuna haka in ɗauko shi. Ya ce wallahi ko na ɗago farutta na ga sunan duk sun narke babu su. Waɗanda yake baiwa labari sun ji labarin an ce malamin su yana can ai mai mutuwa, amma kuma ya koma kamar jahili, kuka ɗaya ka yana baƙin ciki, yana maganganu daban-daban. An yi ta ba shi haƙuri yaƙi. Sai suka zo suka tambaye shi, yana jin kunyar su haka, shi ne yake ba su labari. Sai ya ɗaga musu hannu ya ce ku dubi farauta na ku gani, ku dubi farauta na ku ga yadda suka koma. Farauta yadda kasan ƙanƙara ta narke haka suka narke. To ku dubi masu saba ma sunna yadda za su kasance. Amma wanda duk ya kasance mai bin sunna, wannan duhun da ake magana a cikin kabari, sai dai kawai ya ji labarin an ce akwai shi nan duniya, amma wallahi ba zai gan shi cikin kabari ne ba. Idan an tashi kiyama Allah ba zai gwada mishi mummuna ba, zai kasance cikin waɗannan da ake ƙarƙashin al'arshin Allah, ba su kosa abin da ake yi ba. Iyaka sunna ta zo ta ce ina kuke, ta tattarkato su, ta ce ku zo mu je. Inda duk ta je buɗe mata ake yi, babu mala'ikin da ya isa ya gitta ma sunna ya ce ba za ki wuce ba. Don haka za ta kasance tana jagora da ma'abutanta har zuwa cikin aljanna. Wannan ya nuna cewa kenan ni'ima ce Allah ya muna aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don shi na ce kama arsalna fikum, mai muku ni'ima ta juya alƙibla kamar yadda muke muku ni'ima ta aikowa cikin ku rasulan wani manzo. Aka zo da shi na kira litta'azim domin girmamawa. Ko manzon nan an zo da shi minkum daga cikin ku, ba mala'iki aka aiko ba, ba aiko ta halitta ta daban ba, a cikin ku jinsin 'yan adam. Yatlu alaikum ayatina, yana yi muku tilawa, yana karanta muku ayoyinmu. Wa yuzakkikum, kuma yana tsalkake ku. Wa yu'allimukumul kitaba, yana sanar da ku littafin Allah, wal hikmata da kuma sunna. Al hikima a nan tana nufin sunna. Wa yu'allimukum, kuma yana karantar da ku ma lam takunu ta'lamun, abin da ba ku zamo kuna sani ba. Ashe ko annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi girman ni'ima da rahama wadda Allah ya ma dan adam ko? Ya Allah madaukakin sarki ka sa mu cikin ceton shi.
Cikin waɗannan da zai kai aljanna wuta ba ta shafe su ba, cikin waɗannan da suke kasancewa ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.